Cankafedra, idan mutum yana tafasa ta yana sha wannan gairan tsuntsayen, suka ce mutumin da yake da ciwon hanta na hepatitis, a bashi wata 6 da izinin Allah, in zai sha ƙaramin cokali da safe kafin ya karya, ya sha da rana, ya sha da yamma, ya warke. Mai matsalar ƙoda, tsakuwar ƙoda, in zai tafasa ganyen adadin da bai wuce babban cokali ba, ruwan da bai wuce girman fiye wata ba, ya sa ya kwana, da safe ya sha, ya sha na kwana 3 zuwa sati, tsakuwar takan fashe kuma ta fita da izinin Allah. Mutumin da yake da hawan jini, ganyen kawai ake buƙata ya tafasa, ba sai ya sa saiwan ba, amma ana buƙata ya kiyaye abubuwa kamar haka. Mai hawan jini, duk wani abu mai maiko da zai dinga sanya masa ƙiba da kitse ya guje shi, sannan kuma ya guji cin gishiri da duk wani sinadari na ɗanɗano. Shi yasa aka yi ittifaki aka ce duk duniya, kowace maraya ta duniya, to ɗan ƙauyen marayan ya fi ɗan marayan lafiya. Aka ce me dalilin ku? Suka ce domin su suna cin tsabtataccen abinci ne wanda babu guba a ciki. Shi yasa nake gassaka maganan ta hanyar ƙauyukanmu na arewacin Najeriya. Ɗan ƙauye duk wadatarsa, hawan jini da shuga da basir da ɗaukewar sha'awa baya damunsa. Shi dai ka bar shi da matsala na bai samu dace na waɗanda za su gwada masa addini da bin annabi ba. Amma duk wani rukuni na lafiya da zumunta da mu'amala, ɗan ƙauye ya cika. Ɗan ƙauye idan ya ci abinci da safe, zaka ga an kawo masa karinsa, mutum 10 za su ci, amma mutum 2 za su yi ci. Sannan bayan ya ci wannan kuma, mai ƙosai da ta zo ya saya ya ci a lokacin, mai waina za ta zo ya saya ya ci a lokacin, kuma zai tura a je a so masa koko a safen ya sha. Kaga ya ci abu 4. Sannan bayan ya ci wannan, in ya tafi gona baya tunanin zai ci wani abun da yake mai nauyi sosai. Inda rana ne a garin bai wuce a sha fate ba, ko a sha kunu, ko ya dama furan da ake magana a kai, ba a sha da daddare. In ya dawo kuma ba zai sake fuskantar abinci ba sai da daddare. Da daddaren nan kuma in ya ci abincinsa, shi ɗan ƙauye yana cin abinci ne tsakanin magriba da isha'i. Kuma in ya ci abinci tsakanin magriba da isha'i, baya kwantawa, zai hiransa ne har zuwa ƙarfe 10 ko 11. Kuma in ya tashi ya shiga cikin gidan nan, baccinsa zai. Irin waɗannan cututtuka mutanen ƙauye kuma suna motsa jiki yadda ya kamata. To duk mutumin da yake da ciwon diabetes, idan zai dinga shan wannan geron tsuntsayen so 4 a wuni, ya sha da safe, ya sha da rana, ya sha da yamma. Ina ƙara maimaitawa, babu wata saɓani ta fahimta ko kuma wani fito na fito tsakanin likitan musulunci da na asibiti. Inna ma abin da aka samu, likitocin asibitin su suke faɗa da likitocin musulunci. Amma likitocin asibiti na musulunci sun yadda a je wajen likitan asibiti ya yi bincike ya gano, in bai da magani kai kuma ka zo. Manzon Allah ya ce babu ciwon da Allah ya saukar sai da magani. Duk dokar da likita ya kafa maka, kai ƙoƙari ka bi.